أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, to sai kun faɗa mun kwanan wata. Yau muna 14 ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2023 da 26 kai ko, bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. To kamar yadda muka saba, mun ce duk ranar Alhamis da Juma'a daga nan zuwa babbar sallah insha Allahu, zuwa bayan babbar sallah kamun Almuharram, za mu jingine littafanmu guda biyu na fiƙihu da na hadisi. Za mu ci gaba da yin tafsiri da ishiriniya. Saboda kamar yadda muka ce, muna fatan ya zama insha Allahu mun yi sauka Alƙur'ani da izinin Allah. To mun ƙare Suratun Naba'i, za mu tashi a farkon Suratun Nazi'ati. Wannan sura mai albarka, Suratun Nazi'at, ita ce sura ta 79 a jerin Alƙur'ani, kuma sura ce da aka saukar da ita a Makka, ma'ana makiya ce. Tana da ayoyi guda 46. Kuma kalmar nazi'ati daga naza'u ne, na fusgar abu, ba nazi'u na gaddama ba. Wannan kalma akwai malamai da yawa da suka yi ta jujjuya fasararta, amma mun shiga za mu ɗan yi bayanin da za mu iya yi a kai. Ita wannan sura mai albarka tana daga cikin surorin da Manzon Allah yake yawan karantawa. Wata daga cikin matan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ake kira da Maimuna, a cikin matan Manzon Allah ta yi fice wurin yawan yin azumi na nafila. Akwai lokacin da wani abu ya shiga tsakaninsa da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mala'ika Jibril sallallahu alaihi nazi'ati, sai ya tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da cewa, Rasulullah, kana yawan karanta wannan nazi'ati? Sai ya ce, saboda wannan sura tana tunatar da ni, tana tsoratar da ni, kuma tana kwadaitar da ni. Ta ce, to ya Rasulullah, wannan fa sai ka mun bayani. Ya ce, eh, tana tunatar da ni tashin alkiyama, yawma tarjiful rajifa tatba'uha radifa. Saboda haka tana tunatar da ni tashin alkiyama, tana tsoratar da ni game da tashin alkiyama da mutuwa. Dan Allah ya ce wan nazi'ati garqan. Allah yana magana akan mala'iku masu fusgarran wanda ba mai imani ba. Sannan tana kwadaitar da ni rahamar Allah da Allah ya ce wan nashidati nashdan. To sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata, idan mutum na yawan karanta wannan sura, ko mutum yana karanta wannan sura ko da so ɗaya ne kullum, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yakun hisabahu yawmal qiyamati illa ka qadar salati maktubatin hatta da hulul jannati. Hisabin da za a mushi ba zai wuce gwargwadon salloli na rana ɗaya ba, an gama na shi ya shiga aljanna. Wannan yinin da Allah ya ce fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanatin alal kafirina ghairu yasir. To shi a wurin shi, shi ma ba zai zamanto mai tsanani ba, zai mai sauƙi. Zai zama hisabin da za a mutum gwargwadon ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i, sai aljanna. Ba za a tsaya wani dogon zance ba insha Allah. To kaga mu da muka san irin yanda muke, ai sai mu dage da wannan. Allah ya datar da mu. To wannan sura Tana bayani akan abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da wannan sura take bayani akwai maganar tashar kiyama, maganar mutuwa, maganar yanda Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, duk da yake dai ba kisa ce mai tsawo ba, da wasu dai abubuwa makamantan wannan wanda suka jibanci tashi alkiyama. Allah ya datar da mu. Wannan sura tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, wannazi'ati gharqan. Allah ya ce, mun yi bayani wannan gurare daban-daban, amma kowane lokaci dai saboda ta yiwu waɗanda za su saurara ya zama ba saurari bayananmu na baya ba, ko da ba mu yi da tsawo ba, za mu da yi a taƙaice. Wannan zi'ati mun yi magana akan cewa malamai sun rabu kashi biyu. Wasu malamai sun tafi akan cewa Allah yana rantsuwa, wasu malamai sun tafi akan cewa Allah baya rantsuwa. So da haka wanda suka tafi akan Allah na rantsuwa sai suka ce wawun ɗinnan wannan wawun ne na ƙasami, ko tana daga cikin huruful ƙasami ko? Mun sha kawo kisan nan wanda ma'aji Isiyaku yake yaban malaminsa Umar Luwali ko? Alwali Umar, wanda yake cewa wallahi tallahi billahi ma ra'aitu adiban kawali Umar. To kaga ya kawo wawun wallahi, ya kawo ta'un tallahi, ya kawo ba'un billahi. Wannan su ne hurufil ƙasami ko? To saboda haka wasu malamai suka ce a nan wannazi'ati Allah rantsuwa yayi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai Allah bai rantsuwa, domin su sun ɗauki wannan fassaran cewa fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna. Allah ce ba na rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba kwa gani. Wanda suka ce Allah na rantsuwa suka ce a'a, ba ku gane fassarar ba ne, ai fala tsayawa ne, ku saurara, uqsimu ina rantsuwa. So da to duk malaman ne dai su suka yi ta yin wannan fassarar nasu. So da mu a gurinmu idan Allah ya yi rantsuwa to ya yi rantsuwa ne domin ta'akidi. Idan ba rantsuwa ya yi ba to ya faɗi waɗannan abubuwan domin tsoratarwa ne. Saboda haka annazi'ati su ne mala'iku waɗanda za su ringa fusgar ran wanda ba mai imani ba, garkan kuma iyakar fusga, suna nutsewa cikin jikinsa. Domin annazi'at annaza'u, ma'ana naza'u shay'an ko hazbu shay'an, wani abu da ka fusga da ƙarfi ba a hankali ba. An gane Hausa ai? In ka cire abu a hankali ko a Hausa za a ce ya fusge, kaga ai kwacewa yake nan. Amma an ce ya ansa ko ya anshi, kaga wani abu ne daban. Yanzu ana baka albashi, Malam Hamid, ku ne kuke aikin gwamnati, kuke aikin albashi. Idan wata ya ƙare ana baka 100,000, sai kaga an baka 100,000 ba 2,000. In za ka ba da labari za ka ce ai an zare min 2,000, an zare maka, saboda ba dai san ranka ba ne, amma zarewa akai. Saboda haka a nan annazi'at mala'iku ne waɗanda Allah ya wakilta za su ringa fusgar ran wanda ba mai imani ba. Garakan kuma daga garak ne, alawa zani, wasu su ce farak, wasu su ce alawa zani shafak. To duk wanda ka ɗauka duk dai zai tafi guda biyu. Ibn Manzur ya ce a cikin Lisanul Arab cewa wannan ma'anar garak yana nufin al'igraq, ma'ana suna nitsewa a cikin jikin mutum su ringa fusgoran nashi da ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan mala'iku suka zo ciro rai, to ɗayan abu biyu ne. Idan ran mumini ne, za su ciro ran kamar yadda mutum ke kusantar iyalinsa, cikin nishaɗi da farin ciki da jin daɗi, haka za su cire. Wani yana kuna gurin wallahi ba ku san ma ya rasu ba, sai wani ya ɗan yi tari a ce ɗauko mai ruwa, ya je ɗauko an kubi ne, an ji shiru, sai ya leƙo ya magana kamar a dawo sai tare ya rasu. Wani kuma sai an ta wahala, an ta kakari, wani an riƙe shi, wani an ɗaure shi, wani kaza da sauransu. Allah ya kare mu. To wannan zi'at mala'iku ne da suke fusgar ran mu ran wanda ba mumini ba. To manzo Allah ya ce mutuwa iri biyu ce, ko wancan da zai za a cire ran shi Kamar yana kusantar iyalin shi, ko kuma wanda za a fizgi ran kamar yanda da zai yiwu ka kama dabba baka yanka ta ba, ka feɗe ta, ka cire mata fata, to haka za a cire ma wanda ba mumini ba, ba mai imani da Allah ba. Wannan maganan fa ba wai yana nufin kawai kai imani da Allah a baki, ka zalunci wannan, ka cuci wancan, ka yi aibata wannan, ka yi cinye ma wannan haƙƙi, maraya ne, ka yi amfani da ƙarfinka ka danna wannan. Ba haka ba, wannan kana cikin waɗanda nazi'atin nan za su iya zuwa gurinsu. Domin Allah ya ce manzon Allah, domin manzon Allah ya ce menene? Qul amantu billahi summa istaqim. Idan ka ce kai imani da Allah da baki, to sai ka kuma yi aiki. Innal ladina amanu, sharaɗin farko imani, to sai me? Wa amilu salihati, sai kai aiki na ƙwarai, sannan me? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. In dai kana so jannatul firdausi ta zama na masaukinka ce, to kai imani da Allah. In kai imani da Allah, to sai aljanna firdausi ta zamanto makwanci a gurinka. Amma ba kai imani da Allah ba, ko ku a kai imani da Allah amma ka zo ka zalunci mutane, ta ina jannatul firdaus za ta zamanto maka nuzula? Babu ta inda za ta zamanto maka. So da haka a nan Allah na magana akan mala'iku waɗanda ke fusgar ran wanda bai cika da imani ba kenan, iya fusga, sai sun nutsa cikin jikinsa sannan su fusgo ran. Allah ya kare mu. Wannan shiɗa ce na shiɗan. Allah ya ce kuma akwai kashi na biyu, su ne waɗanda annashiɗati, ka jama Bahaushe aiko, in aka ce nishaɗi, ai ka sa abu ne na jin daɗi. Da ka ji an ce ai wane yana cikin nishaɗi, yana cikin annashawa kenan. Yawwa, so da haka shi ya sanya annashiɗat ɗin su ne waɗanda man Nasir Kabara ya ce su ne waɗanda ke sancewa. Sance abu shine ka zare shi ma ba tare da wani ya sani ba. Idan aka ce 'yan sane za su ɗauke ma kuɗi ne baka sani ba, sai ka je ka sa hannu kawai sai ga aljihu ka bullo ta gefe, an sance su kenan. Saboda haka to su waɗanda annashiɗati, waɗanda suke zare ran masu imani na shiɗan cikin nishaɗi, ba wani wahalhalu, ba fizge-fizge, babu wasu abubuwa makamantan wannan. Akwai wani daga cikin almajiran Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, a cikin salsalan ma akwai shi, shine Shehu Ali Tamasin. Sai dai Ali Tamasin lokacin da ajalinsa ya kusa, da ya kusa rasuwa, da yawa bayan Allah, Allah na nuna musu wasu abubuwa, wasu za su fahimci cewa eh kai, an zo an cimma iyaka. Akwai wasu abubuwa da yawa na alamomi da Ibn al-Qayyim ya kawo a ilimance, ba wai a ruhiyance ba. Yawanci mutum bai da lafiya kaga yana yawan cin daddatsa haƙoran shi haka, yana tattauna haƙoran shi, alama ne na rayuwa ta fara zuwa ƙarshe. Ya ce haka nan idan mutum yana cikin rashin lafiya, ya zama da jikin shi, musamman saman goshin shi, yana yawan yin zufa ya tafi, to alama ne na cewa ƙarshen rayuwa ya matso. Ko kuma ya zama yana da wata dabba wadda yake kusa da ita, kamar ko a ce mage, ta zo ta yi ta kuka a rasa dalili, alama ne tana ganin wasu baƙin halittu kusa da shi. To Ibn Qayyim ya kawo wasu waɗannan daban-daban. To amma akwai kuma waɗanda a'a, ai Allah maɗaukakin sarki ya ce ta tanazzala alaihimul mala'ikatu alla tahafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati. To kaga waɗannan su ba magana wani alama ba ne, a mala'iku ne za su sauko su gansu su ce musu kakku damu, ganin mun da kuka yi ba wani abu ne, rayuwa ce ta zo ƙarshe naku, mun zo mu ansharan ku ne mu sada ku da annabi. To da kaji an ce a sada ka da annabi, kai mai rage ma wannan duniyar da ake cikin walalu? Da kaji an ce Allah ne ya aiko mu a anshi ranka a kai ka cikin rahama, kai mai kamanta? Dama abin da ake nema ai cikawa da imani. So da haka akwai bayin Allahn da ba ma mala'ika ɗaya ba ne, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu Allah ta hafu, mala'ikun za su yi ta sauka ne suna ce musu ka kwantar da hankalinka, ka damu, wannan kafar da kaga an yi kaza, Wannan rashin lafiyar da ga an yi kaza, wani operation ɗin da kaga an yi maka kaza, ƙarshen ka ne ya zo, ƙarshen ka ya yi kyau. Za ka je ka sadu da Annabi, za ka shiga aljanna, za ka yi kaza, sai su ringa nuna maka. Kaman kai ne za ka je wata ƙasa baka taɓa zuwa ba, sai a ce maka ga hotel ɗin da in kun je za ku sauka, ka ga motar da za ta ɗauke ka daga airport, ka ga kaza, ka ga kana kallo a haka har mutum sai ya bar duniya. To akwai waɗanda za a gaya musu lallai za su rasu. Sai dai Ali Tamasin da zai rasu, Allah ya ƙara mishi yadda, sai ya ce a kira mai duka almajiransa, aka kira su. A kira mai wani, aka kira daga sai almajiran. Ya ce yana jiya da na baka, ya je ya ɗauko. Ya ce to a rarraba. Aka rarraba, aka ba kowa cikin almajiran. Ya gama, kowa ya gama, ya ce to gobe in Allah ya tashe mu, ku zo mu yi karatun Alƙur'ani, mu yi sauka, mu yi addu'a. Ta yiwu ana wannan saukan raina ya tafi, ta yiwu in an gama raina ya tafi, amma yau ita ce rana ta ta ƙarshe da zan kwana a duniya. Haka sai da Ali Tamasi ne ce. Ya ce a kira iyalan shi, aka kira su duka. Ce a kira wance daga cikin iyalan, aka kira, ce kawo ajiyar da na baki, ta kawo, ce duk ku raba. Wannan ya ba wannan, aka ba wannan, ya raba, ya ce to ba ni da komai, ba ni da wani abu. Iyali na ku na sallame ku, ɗalibai na na sallame ku. Nan gidan makaranta ce a garin Tamasin, ta zama makaranta wanda kowa zai zo ya karatu. Goben Allah ya kai mu lokaci kaza a zo a yi sauka. Ko na kai ƙarshen saukan ko bayan saukan, amma yau ne na ƙarshe na, in ji Ali Tamasin. Gari ya waye aka taru. Ka dinga faɗa, aka ce to sai dai Ali Tamasin yana gayyata kowa a zo gidansa za a yi saukan Alƙur'ani. Aka taru aka zo gida, aka raba Alƙur'ani, aka yi sauka. Ana cikin sauka sai aka ya ɗanyi kamar shakuwa, sai ce alhamdulillah, bada al'amarin ya fara. Al'amarin ya fara, mutuwa ta riga ta kusanto, an fara cire ran. Ya ɗaga wa jama'an shi hannu gaba ɗaya, ya roƙi gafaran kowa. Sai yanda yake sallah, inda yake sallah, sai ya hau kan dadduma ya kabbara sallah. An ce ba lokacin sallah ba ne, ya kabbara sallah. Ya yi raka'a ɗaya, a raka'a ɗayan ya yi sujada ta ɗaya, to bai ɗago ba. Daga sujadan nan Allah ya cire nan nashi. To akwai waɗanda cikin nishaɗi za a cire musu rai. Da yawa za ka ga bayan Allah na ƙware, Allah na nuna musu alamomi cewa an fa cimma iyaka. Saboda haka nan Allah na magana da annashiɗati, mala'iku waɗanda za su sance ran mumini sancewa cikin sauƙi. Allah ya sa mana daga cikinsu. Wasabihati sabhan. Allah ya ce asabihat wasu mala'iku ne su ko masu yin ninkaya. Malam da ka san ninkaya? Malam Hamid, ka san ninkaya? To nan an zuwa wata Hausa ne. Malam Baba Yaro ne kawai suke su ka san gidansu akwai wani kakansu ma. Shi yayi nutso cikin ruwa fa sai yadda hali yayi. Da Malam Alƙadir na nan da shine zai mana bayani, Malam Mamadu. Wani kakansu ne da in ya shiga cikin rafi yakan jima bai fito ba in yayi nutso. To asabihat ninkaya, Malam Mamadu, shine kaman nutso cikin ruwa. Ninkaya kenan. Amma a Hausa suna bambantawa. Idan su Malam Baba Yara masu su suka ga dama sai su ce maka yankayi, wani nau'i ne na iyo din. Amma shi ninkaya shine a shiga cikin ruwan a nutse. Haka ne Malam Hudu? Malam Bar, ko baka bane? Yau to kaga su ne masu su suka san wannan. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana magana da waɗannan mala'iku asabihati, waɗanda ke yin nutso ko kuma suke yin iyo. Amma asabihat ɗin anan yana nufin ninkaya na yin iyo na tashi, kamar ka shiga cikin ƙasar ruwan, ai za ka ringa tasowa sama ko? To haka mala'ikun suke in sun kawo saƙon ƙasa, ko kuma in sun ɗauki ran daga ƙasa, ba za su yi sama ba, to za su ringa tashi sama, suna kaman yadda ake yankayi ko ake ninƙayan, haka za su ringa yi suna tafiya sama. Su ne wasabihati kenan. Sabhan, wannan iyo ɗin iyakar iyo kenan, ma'ana cikin sauri, cikin sauƙi suke yin wannan. Fasabiqati su ne waɗanda suke gaggawa, sabaƙan iyakar gaggawa, suna rige-rige, suna tsere, suna tseraceceniya, Suna tseratayya tsakaninsu, ma'ana mala'ikun da suka ɗauko ran. Ai kaga ba mala'ika ɗaya aka ce ba ko? Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Kaga mala'iku ne za su sauka. To mala'ikun suka sauka za su ringa gudu da ran, za ka shi cikin rahmar Allah. Sabqan, suna gaggawa, suna tsere tsakanin waɗannan mala'iku da waɗannan. Saboda haka wannan amma as-sabiqati ana nufin na rayukan muminai. Su ma sabahan masu iyo da rayukan muminai. Wani ana magana akan rayukan muminai kenan. Su da wanda za a ringa ɗaukar su ana yankayi da su a cikin sararin samaniya, ana kai su zuwa inda Allah zai aje su. Bainahuma barzahun la yabghiyan. To saboda haka suna wannan barzakh din. Fasabiqati sabaqan, masu sauri cikin mala'ikun sun ɗauki ran mumini da sauri za su kai shi inda Allah ya umarta a kai. Watan a kalmomi da yawa akwai abubuwa da a larabci ana cewa luggatan wasdilahan. Akwai abin da yake luggarsa a fassarar lugga kaza ne, amma aka ce istilahan ma'ana kenan, shi kuma kaza. A turanci ana cewa technical meaning da literal meaning. Ma'ana meaning ɗin da ake nufi na haƙiƙanin abin da ake nufi da kuma a ma'anar da ake nufi na abu a fassarance kawai. Saboda haka shi sanya idan mutum ya zo fassara sai ya tsaya ya duba kalma da kyau. Akwai kalma ɗaya kana canza fataha ko kisara sai ta canza. Yanzu Malam Babara, idan aka ce alhuwiya da alhawiya duka a yi su da ha babba, da yawan mutane za su ɗauka duk abu ɗaya ne in mutum ba wanda irin ku ya gwanance a larabci ba. Amma na mutu kaga an aka ce alhuwiya ana nufin identity ɗinka kenan. Ma'ana kama a ce biɗaƙa shahasiyya, kama a ce identity ɗinka, wa alama ka kai kanka, ID card ɗinka, takardar na shaida kai ne wani. A ce alhuwiya waɗaniya, ma'ana katinka na zama ɗan ƙasa. Amma aka ce alhawiya, to ana nufin rijiya wadda take da zurfi sosai. Daga nan ne aka Allah ya tsagi kalmar hawiya, ya hawi ilaiha, ya hawi fiha kai ko ya hawi fiha ne, yana nitsewa a cikinta. So da aka ce alhawiya, to ana nufin albi'irul ba'idati, ko wadda ruwanta ya nisanta ko wadda ita ta nisanta daga mutane. So da haka akwai irin waɗannan da yawa waɗanda dole sai mutum ya tsaya ya duba su da kyau. Allah ya datar da mu. To Allah maɗaukakin sarki ya ce fal mudabbirati amran. Akwai waɗanda suke juya al'amari juyawa. Almudabbirat su ne waɗanda duk wani al'amari suke yin ta'abirinsa su juya, na nan su mai da shi nan, na nan su kai shi nan, na nan su raba yadda suke son komai. Amma wannan fa da ikon Allah, ba da izininsa ba. Domin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa shi ne mai wannan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munziri. Mun saukar da alƙur'ani a dare mai albarka, haƙiƙa mu masu tsoratarwa ne. Muna tsoratarwa ga barin azaban mu, muna kaza muna kaza. Sai Allah wani guri ya ce fiha yufraqu kullu amrin. Kaga aya ta biyu kenan. Fiha, a cikin wannan daren, yufraqu kullu amrin hakim, duk wani abu mai hikima a daren za a yi shi. Duk wani al'amari na hukunci a wannan lokacin za a yi shi. To sai Allah ya ce amran min indina, umarni ne daga gurinmu. Inna kunna mursalina, hakika mu mun kasance masu aika manzanninmu su yi aiki a madadinmu. Tawaffat rusulana, manzanninmu za su kashe mutum. Amma waye alhayyu, waye almumitu? Saboda haka waye almuhyi? Saboda haka Allah shine wannan. Wani guri kuma sai ka ji Allah ya ce yudabbirul amr minas sama'i. Allah maɗaukakin sarki yana juya al'amura. Kaga manan sai ce fal mudabbirati, waɗannan mala'ikun su ne mudabbirati amran, masu juya al'amura. To a irin nan dole mutum ya sallama akan cewa Wakilin Allah akan abu, to yana yi ne a matsayin da Allah ya bashi na wakilcin Allah. An fahimci Hausa ai? Misali, Allah madaukakin sarki ya aiko mala'iku su ɗauki rai. A wannan lokacin su ne masu ɗaukar rai, amma a hakika mai ɗaukar rai? Madalla. Inda ba dan haka ba, to sai ka ce a Allah ce lillahi ma fi samawati wa fil ardi, lahu ma fi samawati wa fil, komai na sama da abin da ke tsakaninsu na Allah ne. Yanzu kawai sai ka zo ka ɗaukan ma wani kuɗi, ce malam ba ni kuɗi, aka ce a Allah ce da abin da ke sama da abin da ke ƙasa din nashi ne, na dai ɗauki kayan Allah ba kayan ka ba. Ka san dai dukan tsiya mutum zai shigo sai kiran yan sanda. To so da haka ya kamata mutane su bambance kowa da irin matsayin da Allah ke ɗora shi akai yanda ya so. Akwai kisoshin da ban da Alkur'ani suka zo, wallahi sai a ce ƙarya ne. Annabi Sulaimanu, aminci Allah sabbata a gare shi, shi ne fa wanda Allah ya hore mishi abubuwa daban-daban, amma sai gashi Allah ya turo alhuda-huda. Ko da yake na so mu ja karatun mu, ko bari gobe ma dan yi maganar kisar Annabi Sulaiman akan insha Allah. Fal mudabbirati, masu juya amuran al'amari. Saboda haka waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya bar su a matsayin ayoyi, kuma ayoyin muhimman ayoyi wanda Allah ke turo su su isar da al'amari yanda Allah ya so, su juya al'amari yanda Allah ya so, subhanahu wata'ala. Allah maɗaukakin sarki ce yana tsoratar da mu, yana tsoratar da mu mu kiyayi wani lokaci da zai zo. Wani lokaci ne? Yawma tarjufur rajifa, ranar da mai girgiza za ta yi girgiza. Shoma Nasir Kabar ya ce ranar da magirgijiya za ta girgije duniyan, za a ɗauke ta a girgije ta kamar yadda ka ga mata in an kawo gari za ta yi tankaɗe, to haka za a tankaɗe duniya gaba ɗaya a girgije ta. Yauma, yinin da tarjufin rajifa, arrajifa magirgijiya, tarjifu za ta yi girgiza, za a girgiza ƙasa, duk wani abu da ka gan shi a tsaye sai ya kwanta. La tara fiya wajen wala amta, ba za ka taɓa ganin wani tudu ko kwari ba, wallahi ba ko ɗaya. Shimfiɗa za ka gani felga ta nan ta tafi kawai. Ta taɓa idan wannan magirgijiyan ta yi girgizanta ta ƙare, ana cikin wannan arradifa mai bibiya ta taɓa sai ta biyo ta. Idan aka ce arradaf da Larabci, shi ne suke cewa kamar yadda nan malam ya faɗa, ya ce huwa shahasu aw shay'in lati ati ba'da nazirahu tatabu'an. Duk abin da wani ya zo sai wani ya zo, to ya zamanto wannan radafin na wancan kenan. Shine ya ce ana cewa liman yarkabu halfa aharu radifahu, idan wani ya hau dabba wani ya bi, sai a ce a aina radifuk, wane ne mai binka a baya? Escort kenan. An gana Hausa? Yau a yanzu wanda ke gaba ana ce mai pilot, wanda ke baya ana ce mai escort. Saboda haka ita arradifa, bayan an yi arrajifu, an girgiza ƙasa, an ɗauka komai ya shiru, sai a ji wata ƙara kuma ta zo ta biyu. Shine arradifa, wata ƙara ta taba'uha za ta bi wannan girgiza ƙasa. To in an yi wannan, me ake nufi? Tashin alƙiyama ya tsaya. An girgiza ƙasa, ai iza sama'un shaqqat, ai tashin alƙiyama ne. Iza shamsu kuwirat, ai tashin alƙiyama ne. Iza sama'un fadarat, ai tashin alƙiyama ne. Iza waqa'atil waqi'a, ai tashin alƙiyama ne. Alqari'atu malqari'a, ai tashin alƙiyama ne. To nan sai Allah ya ce qulubun, in aka yi girgizan ƙasa, tashin kiyama ta tabbata, qulubun, wasu zukata, yawma izin, a wannan ranar, in ji Allah, wajifa, za su kasance suna cikin makyarkyata, suna cikin makyarkyata. A ran tashin alkiyama akwai ƙulubun, zukatan da yawma izin, a wannan ranan, wajifa, zai zamanto suna makyarkyata. Idan mutum ya tsoro, za ga magana yana yi da sauri ko daga nan ma sai a gane bai da gaskiya. Malam Bayar, ka karanta Magana Jari daga farko a ƙarshe? Akwai kissar wani dillali da aka ba shi kaya ya siyar. Da ya siyar ₦8, sai ya ɓoye ₦1, ko kuma fan 8, sai ya ɓoye ₦1, sai ya kawo 7. Ya ciro zai bayar kenan, sai ga wanda ya siya ya zo.
Nawa ka siyar? Ce naira 8. Saboda ya riga ya fara ba ɗin, sai kuma ga wanda ya siya ya zo, sai ya sauri ya ƙara S a gaba. Me kuwa ce bakwai, sai ce bakwas. Ce ban ji bai ce naira takwas, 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 takwas da ke wato shi kenan. Wato shi ne wannan. Yau a wannan ranan, yau mai a wannan ranan, qulubun wasu zukata, wajifatun, za su ringa raurawa saboda firgicin da za a tara. Absaruha, waɗannan zukatan da suke raurawa, absaruha, idanuwansu kuma waɗannan zukatan fa, khashi'a, sun ƙeƙashe. Ido ya raina fata. A Hausa, ana madan kaji mun ce ido ya raina fata, to ana nufin an zo inda ba ka da wani abin da za ka iya yi, sai yadda aka yi da kai. Za ka ga wanda yake babba ko shugaba ko mai sarauta ko mai dukiya, an kai wani lokacin da ko rashin lafiya ko mulkin ya kuɓuta ko dukiyar ta ƙare, kaga in an mai wani abu sai ka gire sai ce Allah sarki, in ban da rayuwa ya za a yi amwana kaza. To amma rayuwa kenan. To haka tashin alkiyama zai zo ma wasu ido ya raina fata. Kana takama kai ne mai kaza, kai ne kake da ikon kai kaza, kai ne mai yin kaza, yau kuma ka zo daga kai sai halinka, ba ka da komai, ba ka da kowa. A wannan ranan wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa. A ranar duka zukata sun gama karyewa ga baki ɗaya, murya ta bushe, ba za a iya faɗin komi ba, ba ka jin komai sai motsin makogwaro kawai na ƙishirwa, kaman ana raɗa. Ba kowa, an gama. Limanil mulku yawm lillahi al-wahidil qahhar. Lokacin mulki, duk wanda ke ganin da mulkin da dukiyan da ko to duniyan ma babu. Yawma da al ghayr al ma ita kanta ƙasar ba ita bace, wani guri ne daban an jingina wannan. Wa futihatil abwabu, wa futihatis sama kai fakanat abwab sama ko fakanat abwaba, an buɗe ƙofofin sama, ta zamanto ƙofa ƙofa ko ta ina kawai sama, fakanat saraban, ta zamanto narkakkiya, ba ma saman. To a ranar me za a yi? A rana akwai wanda wata jam'iyya? A rana akwai wanda ke da katabus na ya ce a yi kaza ko ka a yi kaza? A rana akwai wanda ke da wani iko na yau yana da dama da zai ce a yi kaza? To a wannan ranar ya kamata a ce ka ji gajiyar rayuwarka. Domin in an tashi wasu ma ba su ma san an yi zaman kabari ba. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina haza, min marqadina haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Man ba'asana min marqadina, waye tashe mu daga baccin mu? Sai mala'iku su ce haza ma wa'adar rahmanu, wannan alƙawarin Allah kenan, kiyama ta tsaya. Wa sadaqal mursaluna, manzanni sun yi gaskiya, to ga kiyama ta zo. So daga a wannan ranar arrajifu a nan yana kuma ɗaukar kalmar sur'atu sair, abu na sauri da ake yi, murya na yin sauri, numfashi na yin, ana fuffuka, ana numfashi. To wallahi ya kamata mu sani, a ran tashin alkiyama babu maganar wani ya tunanin dan kana musulmi ka kashe Kirista ka ce ba za ka kuɓuta a gurin Allah, ko dan kana Kirista ka kashe musulmi ka ce za ka kuɓuta a gurin Allah, Allah ba za ka kuɓuta ba. Ina takaici, ina baƙin ciki, ina jin haushin irin abin nan da ke faruwa ga kawukanmu a jihar Filato, a garin Jos. Mun zo muna magana akan yankinmu na arewa ya koma baya. Mun zo muna magana akan wasu daga cikin ƙasashen waje, ko Faransa ko 'yan koranta, sun zo suna sa ana kashe mutane. Mun ce su suke ba da makamai wa 'yan Boko Haram da bandit. Mun ce su suke ba da training wa 'yan Boko Haram da bandit. Muna zargin shugaban ƙasa cewa tun lokacin Jonathan ake zargin shi, ya bar yankin arewa ana Boko Haram. Ko ba haka ake cewa ba? Yanzu an zo muna zargin shugaban ƙasa ya bar yankinmu, ba ma maganar yanki na jiha ba, duka yankin arewan. Ya ɗauki kaza ya kai kudu, Ya yi kaza, ya kai kudu. To mun zo muna kashe kanmu. Akwai hankali a wannan? Yanzu a jihar Filato bai ishe mu, mu mutanen arewa, abun kunya a ce wai Musulmi da Kirista na arewa 'yan jiha ɗaya an kasa zama lafiya. Duk Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ka je ka kashe wani haka nan kawai sai da haƙƙi. Haka nan duk Bible da Attaura da Injila da Zabura, dukkansu babu inda Allah ya umarci wani annabi ya yi umarni ga mutanen shi a kashe wani don akwai bambancin aƙida ko bambancin addini ko bambancin fahimta, babu. To don me za ce jihar Filato ta zama haka? Muna kashe kanmu, kuma wai muna cewa yankin na koma baya. Za ba zai koma baya ba. Kai da ka kashe Kirista a matsayinka na Musulmi, da kai da ka kashe Musulmi a matsayinka na Kirista, riban me ka ci? Me ka amfana da shi? Ka kashe shi, ka kona shi, to sai me? Ba ka amfana da komai ba, amma sakamako a filin kiyama wallahi yana jiranka. Wallahi babu yanda za a yi ka sha. Kana Musulmi ka kashe Kirista, ko kana Kirista ka kashe Musulmi, wallahi ba za ka sha ba. Da Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, zai dawo, wallahi duk wani Kiristan da ke kashe Musulmi, Annabi Isa sai ya tsine mishi albarka. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai dawo duniya, wallahi duk musulmin da ke kashe Kirista sai ya tsine mishi albarka. Dan ba haka Annabi ya koya mana ba. Abinda Musulunci ya koya mana, la ikraha fid dini, babu tilasci a cikin addini. Abinda Musulunci ya koya mana, lakum dinukum waliyad din, addinin ku na gare ku, addini na yana gare ni. Allah ya ce ma wala yazaluna mukhtalifina fi, ba za a taba gushewa ba ana saɓani a ciki. Duk tsiyarka wallahi sai an je coci, duk tsiyarka wallahi sai an je masallaci. To menene naka a ciki? Kai ka yarda da zuwa coci, je ka cocinka. Ni na yarda da zuwa masallaci, na je masallaci na, mu zauna lafiya. Ba kasuwar Kiristoci daban da za a ce shinkafa a wurin Kiristoci ana musu sauƙi, ko shinkafa a gurin Musulmi ana musu sauƙi, ko akwai da bambanci? Yanayin halin da muke ciki yanzu na rashin wuta, shin akwai anguwa, akwai lokacin da ake ba Kiristoci wuta na Musulmi, ko akwai lokacin da ake ba Musulmi na Kiristoci? Shin wahalar da ake ciki da duk matsatsin da ake ciki yana shafan Musulmi ne bai shafan Kirista, ko yana shafan Kirista bai shafan Musulmi? To don me za mu ringa yi wa maƙiyanmu aikin da suka kasa, mu muna musu da kanmu? Sun kasa wargaza mu, sun kasa ganin bayanmu, kuma wai mu ya zama mu ya mu muna faɗa da kanmu. Wallahi azim, idan ba mu kiyaye kanmu mun yi abin da ya kamata mun dawo an zauna lafiya irin baya ba, to muna mai da kanmu baya ne kullum. Muna ƙara lalata yankinmu, muna ƙara lalata a zuciyoyinmu, muna ƙara ɓata ma 'ya'yanmu tarbiyyar da mu aka mana. Kana nuna ma ɗanka shikenan yanzu shikenan kawai in ya Kirista sai ya kashe? Kana nuna ma ɗanka kai Musulmi, in ya kashe, in ya Kirista ya kashe, Kirista yana nuna ma ɗan shi, shi Kirista in ya ga Musulmi ya kashe, to shine ci gaba? Wannan abun kunya ne wallahi. Ya kamata mu kiyayi wannan. Su Sardauna da kaji ana magana sun ci gaba, sun ci gaba, sun ci gaba, wani ci gaba suka samu? Ba su samu ci gaba ba sai da kowa ya girmama fahimtar kowa, ya girmama ra'ayin kowa, aka sakan ma kowa mara. Shugaba shi Sardauna, ba wani Kiristan da zai ce Sardauna dan yana Kirista Sardauna ya take mai haƙi, ba shi. Su Michael Audu Buba, su Gwamna Awan, su Professor Ishaya Audu, su Chief Sunday Awoniyi, Kiristoci ne. Ya zauna da su, ya nuna musu kyakkyawan hali. Janar Gowon, na sha kawo misali, Kirista ne, amma ya nuna wa Musulmi kyakkyawan hali. Ya zauna da waɗanda suke tare da shi, su Janar Hassan Usman Katsina, Kiristoci ne, ya zauna da su lafiya. A Musulmai ne, ya zauna da su lafiya. Shi Kirista ne Janar Gowon, amma ya zauna da su Janar Hassan Usman Katsina waɗanda yake Musulmai ne, ya ba su dama iyakar dama. Akwai wanda ya mana gwamnan Kaduna, Kanar Abubakar Ɗangiwa Umar, yake gaya min da bakinsa.
Ya yi ADC Janar Hassan Usman Katsina. Ran da aka yi juyin mulki, sun zo Kano wani abu da Janar Hassan Usman Katsina. Sai aka yi ma Janar Gowon juyin mulki. Janar Hassan bai sani ba, shi ya riga shi samun labari, sai ya zo ya kwankwasa mai ƙofa. Ya buɗe ƙofa ya ce ranka ya tsara mai ce ranka dai an yi juyin mulki. An yi juyin mulki, eh. Janar Gowon ya ce Allah ya sa yaran nan ba ni suke so sa na zama shugaban kasa ba. Sai shi a ranka ɗin kai ne fa? Ya ce a ni ne ba zan zama ba. Ba zan ci amanar Janar Gowon ba. A mai juyin mulki kuma ɗora na ba zai yiwu ba, sai dai mu tafi tare ni da shi. To haka amana ta gaskiya take. Amma yanzu mun zo mu ƙona dukiyoyinmu, mu kashe junanmu, mu raunata junanmu, mu sa ma kanmu firgici ba gaira ba dalili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man qatala ta'assuban bi ghairi nafsi, man qatala ta'assuban falaysa minna. Wanda duk yayi yaki domin kabilanci, ko kabilancin addini, ko kabilancin yanki, ko kabilancin kabila, to ba baya tare da niran tashi alkiyama. Wala ba ka tashi tare da annabi ba. To wai yau a ce kuma abun kunya, wai ya zamana ya zama ma lazimi da wazifa, an saba a ɗan tada ƙura a kashe mutane kuma a ci gaba da harkoki. Wallahi sai mun dawo hayyacin mu. In ba haka ba, muna wa maƙiyanmu na ciki da na waje aikin da suka kasa, muna kashe junanmu. Wallahi tilas musulmi da kirista a zauna lafiya, dole ne kawai, shine kuma mafitanmu. Amma in mun ki, to Bahaushe ya ce in an ki ji ba ki gani ba. Allah ya kare mu. So da haka a Allah maɗaukakin sarki yake cewa qulubihim absaru shako yaquluna, suna cewa a inna lamarduduna, shin zai iya yiwuwa mu lamarduduna mu dawo fil hafira a rayuwar baya? Zai yiwu? Sai an tashi kiyama, mutum ya ga abin da ya gabatar, ya ga aikin da ya aika da shi lahira a ajiye mai. Yanzu an ba shi statement of account ɗin shi, rana kaza ka sa kaza, rana kaza ka cire kaza, rana kaza kai kaza na alheri, rana kaza kai kaza na sharri. An ba mutum statement ɗin shi. A wannan ranar ne ko mutum zai fara tunanin yana cewa a inna lamarduduna, shin za mu dawo wannan rayuwar ta duniya fil hafira, mu dawo cikin wannan kuttun na duniya mu ci gaba da rayuwarmu, shin zai iya yiwuwa? To riga an wuce, ba maganan dawowa. Ai za kunna su a duniya dama sun kasance suna faɗin haka ko suna cewa an mutu ba za a tashi ba. Ai na lamar dudu na fil hafira, in mun mutu ya za a yi mu dawo wannan rayuwar duniya? Ai za kunna mun kasance izaman kashi na hira wanda ya rududduge. Haba Muhammadu, ka zo ka ce mana wai in mun mutu mun zama kashi mun rududduge ba za a dawo duniya. Ƙalu, Allah ya ce ya Rasulullahi ka gaya musu, ko mala'iku za su gaya musu cewa tilka, ita wannan dawowan, izan ita ce karratun juyawan duniya ko kuma juyawan rayuwa, hasira na asara, na taɓewa, ba na alheri ba. Ita ce juyawa na asara, juyawa mara amfani, domin ka koma ka dawo ka je ka zauna duniya baka aikin ƙwarai ba. To ka je lahira sai kaga eh lalle lahiran da gaske ne. To maganan dawa ta tabbata, kaga ta zama hasira, ta zama na banza kenan. Fa inna ma hiya, haƙiƙa abin da Allah zai yi a tashar kiyama, zajaratun, tsawa ne ko ƙara ne, wahidatun, guda ɗaya kawai. Fa izahum, sai kaga dukkan mutane bisahira sun fito tudun ƙasa. Kowa ya fito daga cikin kabarinsa kawai, an dawo tudun ƙasa. Babu magana kuma a wannan lokacin akwai mutuwan ko babu. Kaga ya magana ta ƙare ko? Fa izahum qiyamun yanzuruna, sai kawai ka gansu a ran tashar kiyama, ga su suna tsaye suna zara ido a filin kiyama, ga kuma kiyama ta tashi, gashi kuma kai abin da aka ce ka yi ba kai ba. Kallalan ma ya kadi ma amarahu, abin da Allah ya umarce ka ka aikata ba ka aikata ba, kuma ka mutu. Magana ta riga ta kare kenan. Allah ya kare mu. Da yake dama yau na ce za mu dan taba karatu ne ko saboda yanayin gajiya na tafiya. Saboda haka gaskiya sai mun koyi mu zauna lafiya da ƴan uwanmu gaba ɗaya. Kuma abin takaici, wasu ma da yawa ba sa fahimtar abubuwa da yake personal da abubuwan da yake ba personal ba. Akwai wani aboki na Malam sunansa Alhaji Isa, yana siyan wayoyi a gurinsa, yana Makarfi Plaza.
Sai wani cikin waɗanda yake sauraron karatuttukanmu sai yake gaya mushi cewa ya ga na sa hoto na Anwar da Gwamna Uba Sani. Ina maganan Anwar, ina tsokanan Anwar, na ce mushi ƙiri-ƙiri wannan mutumin ya sa gwamna ya yi biris da ni. Ni na saba ina wasa da yara na a gida. Ina ko tafiya na nan gurin bai zama ba kowa. Su suke kwana a gurina. Ba ni da wani abu ni da wani tsakanina da yara na da zan ɓoye musu. In kuɗi nake da shi sun sani, in ma ban da shi sun sani. Ballantana kamar shi Anwar a shekarunsa. To shi sai wani yake gaya mu shi wannan abokin Alhaji Isa, wai ya gaya mun wannan hoto da na sa kaman da gwamna da shi Anwar, saboda mutane suna ganin kaman girma na ina faɗin gaskiya, to kuma yanzu an zo wannan magana, ka ji wannan abu na mutane don Allah. To yanzu rayuwa ta personally, saboda waɗanda suke ganin su suna da tasiri akan wani abu na siyasa da wani, sai na batta. Ya kamata mutane fa su sani karatun nan da muke yi muna yi ne tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mahalicinmu, ba yardan kowa muke nema ba, ba kuma yabon kowa muke nema ba. Idan za mu yi, za mu yi ne tsakaninmu da Allah domin sakamakonmu na gurin shi. In za mu faɗa, za mu faɗa ne tsakaninmu da Allah domin sakamakonmu na gurin Allah. Ba yana nufin wai don ina faɗa ma shugabanni gaskiya ko ina sukan abin da aka yi wanda ba na adalci ba, shikenan ban da abokai cikinsu, ban da 'yan uwa cikinsu, ban da wanda muka yi makaranta tare cikinsu, ban da makota cikinsu, ban da mutane cikinsu. Ai ba haka yake nufi ba. Ai inda ana nufin in za ka gaya mutum gaskiya za ka tsane shi ne, ka guje shi, ka ƙi gaya mishi gaskiya, to da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi makotaka da waɗanda suke zubo mishi najasa gidan shi kuma Yahudawa bane. Amma kyan halin Manzon Allah ya janyo su suka dawo cikin addini. Ranar Laraba da ranar Asabar da ta wuce, an yi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Rufa'i rasuwa. Sai na je na mai gaisuwa. Shi ma sai ya zama wata abin magana. Ya za a yi misali ana kallon a don ina faɗan wasu abubuwa na rashin kyauta Nasiru shi kenan. To ai mutuwa tana kan kowa. Akwai waɗanda har yanzu, har yanzu ban ce wai na kullace su ba, amma na kasa yadda cewa hajiyanmu ta rasu ba so sun mun gaisuwa ba. Ba wai sai sun zo ba, kowa wani ya ce maka wani Allah ya ji kan wani wance, zaka ji daɗi. Mahaifiyar shi ta rasu, na je mai gaisuwa, kuma ina zuwa da muka gaisa da shi, abin da ya fara ce mun, na ce mai ya haƙuri, ya ce alhamdulillahi. Ya ce daga yau faɗa ya ƙare. Na ce dama haran kai ɗaya ba faɗa muke ba. Me muke? Na ce rigima muke yi dama. Faɗa daban, rigima daban. Faɗa daban, rigima daban. Domin faɗa shine kuna faɗa domin akan wata manufa da kuke da ita iri ɗaya, kowa na son ta zo hannun shi. Rigima kuma a'a, wani abu ake, kai baka yadda da wannan ba, shi bai yadda da wannan ba, kuna neman kai, ina neman ka yadda da nawa, kai kana neman na yadda da naka. Da zo gaisuwa, Allah ya ji kan hajiya, Allah ya mata rahama. Aka zo addu'an uku da ni aka yi addu'an uku. Ran da za a rufe ta na je makabarta, dan ban san ranan za a yi jana'izan ba, da na samu jana'izan ma, amma na je makabarta lokacin an riga an je. Kuma yau addu'an bakwai, gobe kai za a yi addu'an bakwai, da ni za a addu'an bakwai. Ko da ban je ba zan yi addu'an bakwai, zan yi nawa addu'an zan mata. Ranan 40 ma in ina can zan je, in ban je ba da ni za a yi. Mutuwa na kan kowa. Ya kamata mutane su san cewa rayuwanmu da muke personally tamu da iyalinmu wani abu ne da ya shafe mu daban. Rayuwar da muke na a gaya ma shugabanni gaskiya in sun yi kuskure a nuna musu bai hana wai dan an wa mutum rasuwa in je mushi gaisuwa ba. A cikin mutane na ce mushi, Excellency, yana da korafi fa. Na me? Na ce an yi min rasuwa, hajiya ta rasu, ka zo gaisuwa guri kaza kusa da gidana amma baka zo ni kamun gaisuwa ba. Sai kira Alhaji Bashir Sa'idu ko ma commissioner na finance, ya ce laifin shi ne. Bashir Sa'idu ya ce shi kuma laifin wani ne ya nuna, ce ai baya nan aka yi rasuwan, bai sani ba, kaza kaza. Ni ce to shikenan ranka dai, dai ba ku zo min gaisuwa ba, amma ni gashi na zo. To ni abin da na fahimta da Alƙur'ani, Abin da aka yi koran ma'aikata, abin da aka yi musamman ga Malam Zakzaky da almajiransa, wannan har duniya ta naɗe yana nan a matsayin yadda nake kallon shi a gurina zalunci ne, na zalunci. Ban ɓoye ba, ban fasa faɗa ba. Wai ba yana gwamna nake faɗin wannan ba? Yana gwamna lokacin. Buhari na shugaban ƙasa nake faɗin sun yi zalunci. Allah ji kan Baba Shata yake cewa wai na kamo bakin maciji, sai yan uwanmu da suka ruga a guje. Ya ce to ku tattaro, na kamo bakin, na kamo damu, ku zo mu tattaru mu gasa mu ci. To su mutane wai abin da suke so, lokacin da nake faɗan maganan kan Nasirin yana gwamna, da yawansu ba su iya cewa komi ba wallahi. Sannan nake faɗan magana kan shugaban ƙasa Buhari yana rayuwa, wallahi da yawansu ba su iya cewa komi ba. Zuwa na gaisuwa gurin Nasiru a matsayin an mai rasuwa, wanda na ji wannan zafin kan ya ji. Na ji zafin rasuwar mahaifiyana ranan da Hajiya ta rasu a Shagari, numfashi na ɗaukewa dinga yi, kun sani, sai da aka sai da na kwanta ban da lafiya. To duk wanda ya rasa mahaifiyar shi, ni na san yanda ake ji dan na ji. Zan je na magaisuwa, ko musulmi ko kafiri, ko musulmi ko kirista, ko musulmi ko pagan, wallahi zan je na mai gaisuwa. Ko ɗan siyasa ko ba ɗan siyasa ba, ko na san shi ko ban san shi ba, inda dama wallahi zan je na ma gaisuwa. Dan murna mutuwa murnar banza ce. In ma kayi murna akan wani ya rasu ko rashin lafiya, to kai ma zai zo kanka. To ballantana ni sai da ya zo kaina kamun ya zo gurin shi. Ya san ni faɗa na da shi ba na ƙi shi ko na yi faɗa da shi dan shi ne ban so a matsayin shi Nasiru El-Rufai ba, wannan ba ne. Ya san na yi faɗa da shi ko na yi rigima da shi ko na ƙi shi ta bature based on principle ne. Wasu ƙa'idoji ne wanda aka saba, ni ma na ga ba a daidai ba. Ya yi kuskure, ya abuwa marasa daidai. Ni ina ganin kullum daidai nake, ba na abuwa marasa daidai, ba na yin kuskure, ba na abin da yake ba daidai ba. Shikenan, to da aka mara rasuwa sai wani ce a dan nan kayi kaza ba daidai ba, ba zan zo maka gaisuwa ba. Anan ba abin nan ba ne. A cikin Suratul Anfali, yas'alunaka anil anfali, Allah ya ce suna tambayar ka akan amfali, ko ba magana shi za mu ba. Qul anfalu, ka ga musu al anfalu lillahi wa rasul, ko anfalu na Allah ne, anfalu na manzon Allah ne. Fattaqullaha wa aslihu, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu, ku daidaita zati bainakum, tsakaninku, sabanin tsakaninku. Kullun so ake a ƙara fahimtar juna, a daidaitu, ba ƙara nisa ba. Ba wani ɗan siyasan da muke adawa da shi, ko duk maganan da nake akan Tinubu, ba ina ƙin Tinubu dan yana Bayarabe ba ne, ba ina ƙin Tinubu dan yana ɗan kudu ba ne, ba ina ƙin Tinubu ko ina faɗan magana akan Tinubu dan ba ɗan arewa ba ne. Ina faɗa ne saboda abin da aka yi ba daidai ba, kuma sai na kawo fact ɗin. Ba haka nan kawai ba ne. A nan mun sha maganganu a kan shi tsohon gwamna Nasiru Rufa'i, mu yabe shi. Nan na yi magana a kan fili cewa a cikin abubuwan da ya yi masu kyau akwai gyara ta samun mallakan takardun filaye da wuri. Na yi magana a nan ko ban yi ba? Ta ba zai yi a cewa shikenan dan kawai an samu wani saɓani shikenan ba. Allah ya ce wa wata fattaqula, ku tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakanin junanku. Sannan Allah ya ce wa adiullaha rasulahu, sai na ce ku yi ma Allah biyayya, ko manzon Allah biyayya. Sai Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. In dai kai mai imani ne, to akwai abin da in ya zo haƙura za a yi. Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam yana faɗa ma zuru'ansa, yana faɗa ma almajiransa, musamman mu da Allah ya sa muke da alaƙa shajara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa habbibuna ilan nasi wala tubagiduna ilaihim. Ku ƙaunatar da mu zuwa ga mutane, kada ku ƙiyayyantar da mu zuwa ga mutane. Wannan abin an maka rasuwa, ni na tabbatar wanda duk ya zo maka gaisuwa yana ƙaunanka ne, yana tausaya maka halin da ka shiga dan an mun. To zuwa gaisuwan ƙara ƙauna ne da kuma nuna fahimtar ahlul baitin a fili. Wannan shine gaskiyar magana. An fahimci Hausa ai? To saboda haka kowane lokaci mutum ya zamana in ya kalli abu zai kalle shi fiye da yanda yake kallo a yanzu. Kuma abubuwa da yawa, wallahi malamu, da akwai abin da shi El-Rufa'in ɗansa yayi Ya ban mamaki. Da yawa 'ya'yan talakawa ko 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan malamai ba za su yi ba. A makabartan yana kuka, yana kallon kabarin maman nashi, dan yana ba shi haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, yana share mai hawaye. Ya kasa sa takalmi, dan shi ya tsuguna yana sa mai takalmi. 'Ya'yan talakawa nawa za su iya ma iyayen haka? Ko kallon shi ma wani dan zai yi? To tarbiyya ta ƙwarai ba a gidan mai kuɗi kawai ake rasa ta ba, a gidan talakawa ana rasa ta. Ba a gidan jahilai kawai ake rasa ta ba, a gidan malamai ma ana rasa ta. Saboda haka wanda ya abun ƙwarai ya yi abun ƙwarai, sai a yi ba mushi wajibi. Wallahi malama, da akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutanenmu mu sa tunani a kai, mu cire wannan kiyayya ko kuma wani abu na siyasa a ciki. Akwai wannan wanda ya gwamnan Neja, Malam Amadu, Dr. Mu'azu Babangida Aliyu. Wallahi Malam Amadu, abin da ya ban mamaki, matarsa, na je mu gaisa da shi, sai ya ce ai, ya ce a gaya mata ga na nazo mu gaisa da mutunci. Wallahi Malam Amadu, in ka ga yadda ta yi, kamar misali a ce to sai dai 'ya'yana za su bi irin wannan gaisuwa da mutunci da kima da komai. 'Ya'yan shi da 'ya'yansu kenan, in ka ga yadda suka ringa mun, wallahi Malam Amadu, abin zai baka mamaki. So da haka mutuntawa, ranar Litinin ne ce na san kuna azumi ko almajirai, ga shayi, ga wannan, ga fruit, ga shi, ga shi, ga abubuwa aka ringa kawowa saboda mutuntawa da karamci. To wanda ya maka karamci, malama, dole ya maka karamci, dole zaka faɗa. Allah ya datar da mu. Abinda muka yi da karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Allah, muna roƙonka wannan fitintunu da suke taso mu wannan ƙasa, Allah ka magance mana. Allah, muna roƙonka, Allah, wannan tashin hankali da ake ta so ya taso a wannan ƙasa, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka yi mana dukan damuwa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka rama daga dukkan shari. Allah ƙara mana wadata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.